Ina tare da shugaban JIBWIS, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Akaramakallah, me za ka ce wa mutane, musamman ma 'yan Najeriya, bayan sun yanki rajistar yin zaɓe, me kuma ya kamata su yi a gaba ne?
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka amfanin katin zaɓe shine yin zaɓe. Duk wanda ya je karɓi rijista na zaɓe, to ana tsammanin kuma ya yi amfani da wannan kati ranar zaɓe. Idan har za ka karɓi katin zaɓe kuma baka yi zaɓe ba, kenan katin bai yi amfani ba. Saboda haka ina kira ga dukkan al'ummanmu ko ina suke, da zaran an ce yau ranar zaɓe, kowa ya fito ya yi zaɓe. Shine alamar nuna kishi na ƙasa, shine alamar nuna kishi na ainihin wato addini, shine alamar nuna kishin cewa kana da 'yanci. Domin idan baka yi amfani da katin zaɓenka ka yi zaɓe ba, kana ji kana gani za a ɗora maka wanda baka so a kanka kuma ya jagorance ka dole. Don haka kati ɗaya kowane mutum yana ɗauke da shi, sannan da ƙuri'a ɗaya ake kada wanda kake so ya ci zaɓe. Da ƙuri'a ɗaya za ka ainihin wato kada wanda kake so ka kada shi a zaɓe. Don haka sai kenan wato katin zaɓe yana da muhimmanci a wurinmu. Kowannen mu yayi ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya yi amfani da wannan dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, ya je ya yi zaɓe lokacin zaɓe. Bayan nan har yanzu ma akwai waɗanda katin yana nan a ajiye a INEC ba su je sun karɓa ba. Ina fata al'ummarmu duk inda suke za su je su karɓo wannan kati na zaɓe domin su yi amfani da shi, saboda ƙuri'arka 'yancinka. Ya kamata mu yi amfani da wannan 'yanci da wato kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu, kuma ta hanyar sa za mu ainihin wato yi abin da ya kamata mu yi don samar da mutanen kirki wurin jagoranci.
Akaramakallah, a 2019 nan ne za a yi wannan babban zaɓe na Najeriya. Shin ya za a yi a gane nau'in mutanen da ya kamata a bawa dama su ci gaba da mulkin Najeriya?
To kullum mutumin kirki shi kake fata ya jagorance ka. Shi ya sa wato shugabanci kare al'umma ne wato da martabarsu, kare addininsu, mutuncinsu, jininsu, duk abin da ya kamata a kare dukiyarsu, nasabarsu. Duk wanda zai jagoranci kare wannan, to shi ya kamata ya zamanto sun sa a gaba. Domin sau da yawa za ka zaɓi shugaba, kuma bayan ka zaɓe shi ya zamanto kana ji kana gani in har karɓan kuɗi kai ka zaɓe shi, lokacin da wata buƙata ta neman kare addininka, kare jininka, kare dukiyarka, kare mutuncinka, kare martabarka, kare nasabarka ya taso, ba ruwan shi domin ya riga ya biya kafin ka zaɓe shi. Shi ya sa musulunci ya nuna mana khiyaru a'immatikum, zaɓaɓɓun shugabanninku waɗanda ya kamata ku zaɓa su ne waɗanda kuke ƙaunarsu, suke ƙaunarku, kuke musu addu'a, suke muku addu'a. A shararun shugabanni su ne waɗanda ba ku ƙaunarsu, su ma ba su ƙaunarku, kuna la'antarsu, su ma suna la'antarku. Saboda haka ya kamata mu zaɓo mutanen kirki waɗanda da mun gansu muna ƙaunarsu, suna ƙaunarmu, suna mana fatan alkhairi, suna yi wa ƙasarmu fatan alkhairi, suna yi wa talakawa fatan alkhairi, suna yi wa dukkan mai mutunci fatan alkhairi. To in mun zaɓo irin waɗannan, sai mu kare irin abin da ya kamata a ce mun kare na addininmu, na jininmu, na martabanmu, na dukiyarmu, nasabanmu da duk abin da ya kamata a ce an kare. Kada mu manta da inda muka keto a baya na rashin zaman lafiya. Kada mu manta a baya da irin abin da ya riƙa faruwa da mu a wuraren ibadanmu, a wuraren kasuwancinmu, a wuraren tafiye-tafiyenmu, babu zaman lafiya. Allahn da ya ba mu wannan canji na samun zaman lafiya, na samun nishaɗi da walwala, to ya kamata mu gode mishi. In mun gode mishi, ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku. Saboda haka mu dubi mutanen kirki da in ainihin wato muka zaɓe su, irin wannan zaman lafiyar zai ci gaba da ɗorewa. In muka yi wannan, to sai ya zamanto mun yi abin da ya kamata. Duk mutumin da zai kawo dukiya ya ba mu, To da zarar mun sa hannu mun karɓi dukiyar, mun sayar da 'yancinmu, mun sayar da martabanmu, mun sayar da addininmu, mun sayar da dukkan mutunci da ya kamata mu bayar. Da zarar ka karɓi dukiya, shi yana kallon ka zaɓe shi ne saboda kuɗin da ka bashi. Amma duk mutumin da ka zaɓa ba tare da ka karɓi komai ba tsakani da Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai saka maka da alkhairi, kuma ya sanya shi wannan shugaba ya yi hidiman da ya kamata ya yi wa al'umma saboda an zaɓe shi saboda Allah.
Akramakallah.
Addu'a da muke yi, Allah ka zaɓa mana mutanen kirki su jagorance mu.
Akramakallah, Allah ya saka da alheri.
Amin.